Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi, kashi na 9. Tun da ya Zaid ya sauke ta ajiyan, abin ya baki barin ranta. Kusan za ta iya cewa da shi ta kwana, wanda ya haifar mata da wani irin bacci mara daɗi, da mafarkai barkatai waɗanda suka shafi wasu al'amura da ke da alaƙa da rayuwarta. Cikin dare ciwon kai ya saukar mata, wanda ya sabbaba mata makara a sallar asuba. Kuma ko bayan ta yi sallar, wani baccin ya sake ɗaukar ta. Sam ta mance da batun fara zuwa aikinta a yau, wanda dama za ta je ne kawai don ta fara karantar yanayin yadda abubuwa suke. Kwata-kwata bata tashi farkawa ba sai ƙarfe 10 na safe. Ta tashi da sauƙin ciwon kan. Ta miƙe daga gadon, tana shirin shiga toilet aka yi nokin ƙofarta. Mama ce ta shigo, cikin kamalar nan tata, wadda kusan a nan da wajen Abba Sahar ɗin ta gado ta. Kina lafiya kuwa? Ta yi mata tambayar tana kallon ƙwayar idanunta, tare da fatan ba damuwarta ce ta sake motsawa ba. Ina kwana mama? Ta maida mata da gaisuwa. Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Alhamdulillah, na ɗan tashi da ciwon kai ne, bayan asuba kuma sai na samu bacci. Subhanallah, Allah ya sawwaƙe. Ko za ki asibiti? Ba na son zama da ciwo, ta faɗa cikin damuwa, saboda ta san yanayin ciwon kan Sahar ɗin. Baya yi mata da sauƙi idan ya tashi, saboda ciwo ne da ya samo asali ta wani dalili. Ba haka nan ta same shi ba. Alhamdulillah, na ji sauƙi yanzu, wanka kawai zan yi na sauko. To alhamdulillah, yayanki ne ya dame ni da waya tun ɗazu. Ya ce yana kiran wayarki ba ta shiga. Ya Muhi, ta faɗa kai tsaye. Ta san yana son jin ta fita aikin ne ko kuwa. Zan kira shi idan na fito a wanka. To madalla, yayi. Sai ta juya tana shirin fita. Abbanku ya fita, amma shi ma ya tambaya kafin ya fita ɗin. Zan kira shi mama, ta sake faɗa tana yunƙurin zara rigar baccin jikinta. Don Allah mama, Baba Rabi ta kawo min ruwan ɗumi a kwaf. Shikenan, ta amsa tana ƙarasa fita a ɗakin. Da ruwa mai ɗumi sosai ta yi wankan nata. Ta fito fatar tana wani irin sulɓi da ƙamshi da ya haɗe da tururin ruwan ɗumin da ta yi wankan. Ta fito ta tsaya gaban madubi tana kallon fuskarta da ke suɓul kamar ta jariri. Babu tabo babu komai, sai tsananin taushi da sulɓi da ta sake yi. Alamun product ɗin da take amfani da shi ya karɓe ta. Ta sa hannu ta ɗauki mug ɗin ruwan ɗumin da Baba Rabi ta kawo mata ta aje, ta soma kurɓa a hankali. Saboda muhimmancinsa a jiki, ba ta skipping shansa kowace safiya kafin ta ci komai. Ko da kuwa ta makara, ba ta tashi da wuri ba. Da wani irin sauri sautin marin jiya ya girma a kunnenta. Ta rantsa idanu kamar a sannan abin ya faru. Ta cire kwaf ɗin da ta kai bakinta a hankali ta ajiye saman madubin. Sannan ta buɗe idanunta tarwai tana kallon fuskarta. Tsantsar rashin sanin darajar ɗan adam ta tabbata ga duk mutumin da zai iya shimfiɗa yatsunsa akan mahallin da ya fi ko'ina daraja a jikin ɗan adam. Wani abu zo ya yi mata tsaye a wuya. Ta saka hannuwanta biyu saman kuncinta. Tana tuna wani lokaci can baya da ya wuce. Tana tuna marukan da ta sha saman fuskarta, wanda bata san iya adadinsu ba. Sauke hannuwanta ta yi ta ja da baya, tana barin gaban madubin. Ganin ɓacin ran da ba ta so, tana yawan ji yana ƙoƙarin taso mata. Sai ta koma gefen gadon ta zauna, tana haɗiye shi. Idanunta suka sauka akan ledar siyayyarta da ta shigo da ita jiya. Ta miƙa hannu ta janyo ta. Ta fara buɗe kayan ciki, tana sake dubawa. Ba wai dan bata san me ta siya ɗin ba, a'a tana son kore ɓacin ran da ke son taso mata ne. Sai da ta shirya kayanta cikin walk-in closet, sannan ta fara gyaran jikinta. Ta shirya kanta cikin wata sassauƙar gawun fara, alamu suna nuna ita ɗin ma'abociyar son fararen abubuwa ne, musamman kayan zaman gida da ƙananan abubuwan amfani irin haka. Cikin ƙasa da awa ɗaya ta sako ƙasan, riƙe da system ɗinta tana amsa wayar Afifa. Ta saka system ɗin a caji, ta leƙa ta gaya wa mama ta fita, wadda ke saman abin sallah, za ta tayar da salatu duha, sallar walha, sannan ta nufa kicin ta samo abin da za ta iya ci. Barka da fitowa, Baba Rabi ta faɗa cikin girmamawa. Ta ɗan murmusa kaɗan, Baba Rabin ba za ta taɓa daina gaishe ta ba. Ina kwana? Kin tashi lafiya farar ɗiya? Suna ne da takan kira ta da shi lokaci-lokaci. Lafiya ƙalau, me zan samu? Fara buɗe mata abubuwan da suke da shi da safen a kicin tai. Kusan duka ba cimarta ba ne, amma ba ta son ba wa kowa aiki da safen nan. Ita kuma ƙuyar aikin yau take ji. Ita kuma ƙuyar aikin yau take ji. Don haka sai ta jawo plate, ta tsakuri iya abin da take ganin za ta iya a plate ɗaya ta fice zuwa falo ɗin. Tana cin abincin kamar wasan yara. Ta kunna laptop ɗin nata. Gidan gaba ɗaya ya mata shiru ba daɗi. Afifa bata dawo ba kwata-kwata wannan satin. Shi yasa take son yara.
Ba ta rabo da ɗauko 'ya'yan yayyen nata. To wannan karan su Fadil suna umra duka gida. Khalifa na exam, Alina ta yi ƙanƙanta don ko yaye ta ba a yi ba. Ya Zaid kuma ya maida su Na'im Canada, cikin satin nan shi ma zai bi su. Dole ta zauna zaman kaɗaici, idan ta ji ta matsu da yawa kuma ta ba Afifa. Sai da ta gama duk uzurinta sannan ta shiga ma'ajiyar saƙonnin email ɗinta da nufin share saƙonnin da suke kai kawo. Ko za ta rage wa kwamfuta ɗin nauyi. Har ta fara makin idanunta suka kai kan sabon saƙon da ya shigo mata daga MT Global Company. Ta ɗan tsaya tana tunanin inda ta san suna, kafin daga baya hankalinta ya kai kai. Ta kai arrow ɗin kai ta yi clicking ta shiga. Dogon tsaki ta ja bayan ta gama karanta abin da saƙon ya ƙunsa. And so what, don za su canza ta da wata muddin bata shiga aiki ba on Monday? Ko an gaya musu aiki da su damuwarta ne? Ko ba san alfarma za ta yi musu ba saboda darajar masu daraja? Cikin jin haushi ta soma rubuta musu reply na ba su damar sanya wata. Cikin ranta tana jin ta samu hanya mafi sauƙi da za ta saɓula wannan alaƙaƙai ɗin aikin. Sai dai tana kammala rubutawa kafin ta tura ta ji muryar Ya Muhi yana magana. Sai ta ji muryar Ya Muhi yana magana da ma'aikatan gida da ke harabar gida. Sai ta ɗora hannunta saman fuskarta tana jin ba daɗi. A sanyaye ta yi highlight na duk rubutun ta yi cutting ɗinsa. Ta goge email ɗin ta sauka daga ciki ta yi shutting down na system ɗin. Daidai lokacin ya sanyo kansa cikin falon. A natse ta amsa sallamarsa, ta yi masa barka da safiya. Sannan ta miƙe ta yi wa mama magana, ta kuma wuce kicin ta haɗo masa ɗan abin motsa baki, ta kawo ta ajiye masa. Ya na ganki a gida? Na yi ta kiran wayarki kuma biki picking ba. Kada dai a ce tun ranar ki ta farko kin fara wasa da aikinki. Ya Muhi ya faɗa yana kallon ta, haɗi da ɗan kaɗa key ɗin hannunsa. Fuskarsa ta tattare, ta yi alamun tausayi ta zauna daga kujerar da ke gefensa. Da ciwon kai na tashiya, kuma ma Allah. Kasa ƙarasa masa ta yi, ta ɗan lanƙwasa yatsun hannunta. Ehe, Allah me? Ya tambaye ta kai tsaye yana duban ta bayan ya ɗan tsuke fuskarsa kaɗan. Dan baya son jin wani zance saɓanin wanda suka yi da ita. Ya ko za ka taimaka min su sauya min position ɗin da suka bani? Ba na son president ɗin nan wallahi. Ta ƙara shi faɗa tana narke murya. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke yana furzar da iska daga bakinsa, sannan ya sake mai da duban ta kansa. Dakta yana da matuƙar kirki da sanin ya kamata. Haka ɗan nasa yana da kamewa da sanin ya kamata. Na tabbatar ba za ki taɓa fuskantar wata matsala wajen yin aiki da su ba. Inda na san akwai matsalar ke ma kin sani, ba zan karɓa miki ba. So please accept it. Ki aiki tuƙuru ko don saboda ni. Ƙas da kanta tana son tilastawa zuciyarta da har yanzu ta ƙi jin nutsuwa. Aminci wa aikin kanta karɓa buƙatar ɗan uwanta. Sake gyara zaman sai sannan ya ce, shi da kansa dakta ya zaɓa miki position ɗin, ya fi mu shekaru da hangen nesa. Yana ganin kin cancanta ne. Ko Abba da na gaya masa bai ce wani abu ba. Kuma ko ni ɗin na san you can do it. So please kada ki yi discouraging kanki. You will made it insha Allah. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya ƙasar ranta. Bai fahimce ta ba ne. Ba wai ba za ta iya ba ne. Ita sam harkar da duk zai haɗa ta mu'amala da jama'a ne ba ta so. Ganin ta shiga tunanin sai ya katse tunanin nata ta hanyar miƙa mata key ɗin mota. Gashi, gift na fara zuwa aiki daga ni da kuma Saifullahi. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana masa godiya. Sai dai sanda ta duba sunan motar sai da zuciyarta ta tsinke. Mota ce sabuwa ƙira mai kyau ta mata, tana kuma da ɗan tsada. Lallai da gaske suke so sai ta yi aikin nan. Za ta yi addu'a ta kuma roƙi Allah ya dafa mata. Kada ya bata ikon watsa musu ƙasa a ido. Duk inda ka ɗaga kanka cikin layin, daga farko ne, ƙarshe ne, gaba ko baya na layin kana iya hangen katafaren ginin Mansion House ɗin da ya amsa sunansa ta kowace fuska a idanun mai kallo. Sai dai daga ainihin cikin zuciyar gidan akwai naƙasu mai tarin yawa a ciki. Binnannen tarihi da memories masu ɗaci, tsananin ƙuna da soya zukata. Memories da suka sha za ku dakushe jin daɗi da walwala mafi rinjaye ta dukkan mutumin da ya shafi gidan. Gefe guda kuma akwai wani ɓoyayyen muhimmin al'amari wanda yake sarrafa duk wani motsi da rayuwa ta al'ummar gidan. Idan na ce al'ummar gidan, kada ka ɗauka wasu jama'a ne masu yawa. A'a, ɗaiɗaikun mutane wanda rayuwa a cikin gidan ya zame musu lazim. Kamar kowane lokaci, ƙarfe 8 da wasu mintuna na dare, lafiyayyen hamshaƙan motocin nasa suka tsaya babban gate ɗin gidan, mai kama da ƙofar masarauta ko shiga wata kasuwar duniya. Cikin ƙasa da saƙon 5 aka soma motsa ƙofar gate ɗin bisa sahalewa da sarrafawar ɗaya daga cikin security ɗin gidan da ke tsaron ƙofar, wanda ke tsaye daga gefe kusa da na'urar da ke tura gate ɗin cikin uniform ɗin da dukkan ma'aikatan gidan suke amfani da shi. Wato baƙin wando da kuma farar riga, sai baƙar hula mai kama da hular 'yan sanda. Wato baƙin wando da farar riga, sai baƙar hula mai kama da hular 'yan sanda.
A natse suka kutsa kai lafiyayyar harabar gidan mai matuƙar girma da tsari, wadda aka ƙawata ƙwarai da shuke-shuke, fitilu masu tsananin kyau da haske, da kuma ainihin fuskar gidan da ke manne da wasu gilasai, tamkar da su aka yi bangon gidan. Tun daga harabar tsarin gidan zai fara tafiya da imaninka. Tsaftatattun tsirrai masu bada wani irin iska mai ƙamshi da koke-koken tsuntsaye daban-daban. Masu wasu siyansu aka yi aka aje su don bawa gidan dukkan ni'imar da ta kamata. Wasu kuma daga Allah ne, sukan zo su wuce, ko su sama wa kansu gurin kwana cikin tsirran da ke wajen wanda suka dace da tsarinsu. Hakan sai ya sake ƙawata wajen, ya wadata shi da wani irin yanayi mai sanyaya zuciya. A nutse ya fito daga motar kamar kowane lokaci, cikin tsananin kamewa da izza, yauƙi da aji irin na haɗaɗɗun mazan da suke ji da kansu, suka san kuma waye su. Yana sanye da wani yadi da aka samar da shi daga Merino wool, ɗan asalin ƙasar Spain ne mai asalin kyau da tsada, wanda wani ƙwararren tela ya zauna ya shirya wa ɗinki na zamani, da ya sake ƙawata yadin fiye da kima, ya kuma ƙawata kwalliyar mamallakin suturar. Yana ɗaya daga cikin jerin mutanen da ke da tsari da kuma zubi a dukkan suturar da za su sanya. Hakan sai ya cakuɗu da baiwar dacewa da kowace shiga ke yi da jikinsa, ko da kuwa pajamas ya sanya. Duk da wasu matan da ke da ƙarancin kunya a idanunsu, sun sha gaya masa yana da kyau ne. Hakanan komai nasa mai kyau ne. Wannan ya sanya komai ya raɓa a jikinsa yake dacewa da shi, ya kuma sake ƙara masa kwarjini da cikar haiba da kamala. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya matso da sauri yana masa bayanin wasu tarin takardu da ke hannunsa, sai ya masa nuni da matashin da ke tsaye a gefensa. Ya yi handing over da shi, sannan ya taka a hankali yana nufar ainihin main entrance na gidan. Ya bar sa a wajen, kowa yana ƙoƙarin hattama aikinsa na ranar. Duk taku ɗaya yana jin yana ƙara masa kwaɗayin isa gare ta. Zuciyarsa ce ita, rayuwarsa ce, hakanan farin cikinsa. A nutse ya buɗe ƙofar lafiyayyen falon farko da zaka so matararwa. Falon da dukkan kalolin kayan ado da ƙawa da aka zuba masa, one beige colour ne da ratsin rusty red. Tun daga manya-manyan curtains na alfarma, kujerun da aka zuba, kafet da aka malale shi da shi, AC da fence na ainihin bangon, hatta da frames da ke falo ɗin masu ɗauke da Ayatul Kursiyu, Falak da Nas, da sauran ayoyin tsari colour ɗin da ke jikinsa kenan, sai ratsin gold kaɗan a jiki. Iya dubansa tsaf ya ƙare wa falon, ya sanya ƙafafunsa a hankali, ya saka kai ciki. Hannayensa cikin aljihun wandonsa yana ratsa falon. Wani yanayi yana sarkarwa gaggan jikinsa har zuwa zuciyarsa. Wasu emotions da bai san yadda zai raba kanshi da su ba. Ya yi ta kokawa da kansa yana danna fushin da ke son motsa masa, yana ci gaba da saka kai ciki. Wani falo ɗin ya tarar wanda bai kai wannan girma ba, duk da dama abin da ya raba su da wannan ɗin babbar ƙofar gilas ne da zaka tura ta. Sai kuma labulaye na alfarma da aka zuba wa ƙofofin duka. Sai dai wannan falo ɗin nashi kalar daban da wancan, don komai da aka shirya a cikinsa minty blue green ne da ratsin creamy white. Ɗan matsakaici ne da bai cika girma sosai kamar wancan ba, amma ya tsari yadda jiki da zuciya za su samu hutu yadda ya kamata. Shi ma shiru yake babu kowa, sai ya taka zuwa hannun damansa, ya yaye labulen da ya sada shi da wani tsararren corridor wanda ya ƙawatu da wasu gold leaf picture frames. Fentinsa olive green ne, saboda ƙarawa idanu ƙarfin gani. Kalar kuma ta dace da wajen sosai da ya ƙawatu da fitilu masu haske tarwai, sai flowers a maƙale a kowace kwana daga cikin bangon, wanda suka ba da ƙamshi na musamman da kuma samun kyakkyawar iska fiye da iskar da na'urar bature da ke kafa a wajen za ta bayar. Ƙofofin ɗakunan bacci ne guda huɗu a wajen, kowacce da ɗan taƙi kaɗan daga ƙofar da ke kusa da ita biyu. Biyu na kallon guda biyun, sai ya ci gaba da takawa a nutse kamar mai nufar full length mirror ɗin da ke maƙale a bangon ƙarshe na wajen. Ya isa ƙofa ta ƙarshe da ke daura da madubin daga hannun damansa, ya sa hannu ya murɗa ya tura sannan ya shiga. A natse yake ƙarewa ɗakin da ke a tsaftace kallo, yana watsa idanunsa tare da labulen daga inda zai hango ta. Yana watsa idanunsa tare da laliban inda zai hango ta. Daga saman gadonta ya hangi tattausan bargonta milk colour mai matuƙar taushi cure waje ɗaya. Ya zuba gurin idanu sosai, alamun motsin da ya gani shi ya ja hankalinsa. Ya ɗaga ƙafa da wani irin hanzari ya isa bakin gadon. Bai tsaya jiran komai ba ya sanya hannu ya yaye bargon, take ta bayyana. Kyakkyawar yarinya ce da duka-duka shekarunta ba za su haura 5 zuwa 6 ba. Fara ce ƙal siririya sosai, gashinta mai tsawo da sulɓi, yana ɗaure a tsakiyar kanta da wani siririn ribbon pink colour. Kalar riga da wandon da ke jikinta kenan. Cure take a waje ɗaya, ta ƙanƙame ilahirin jikinta kamar wadda ta ga wani mummunan abin tsoro. Sai dai yadda bakinta yake rawa kawai ya isa ya gaya maka ta haɗu ne da mummunan zazzaɓi. Da hanzari ya haura gadon gaba ɗaya, jikinsa na rawa, lokaci ɗaya tashin hankali da ruɗewa suka bayyana ƙarar saman fuskarsa. Tamkar ba ingarman namijin nan da yanzu yanzu yake shigowa cikin gidan ba, cikin takun da ke cike da karsashi. "Ya salam, ya salam," ya faɗa fuskarsa na wani irin sauyawa.
Tare da rungumo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa yana faɗin. "Zazzaɓi ne a jikinki, Fadila? Ina Baba Rabi?" Ya faɗa yana laluba ta cikin jikinsa. Ya faɗa yana lulluɓe ta cikin jikinsa tamkar yana shirin mai da ciwon jikinsa ne. Buɗe ƙofar ɗakin sai ya zama kamar amsan tambayarsa. Kamulalliyar matar ta yi sallama, wankan tarwaɗa ce, sanye take da atamfa riga da zani sai kakkauran mayafi da ta yane kanta da shi. Hannun ta ɗauke da carbi. "A'a, lafiya? Me ya same ta?" Ta faɗa cikin nuna tsantsar kulawa. Ita ma fuskar tana nuna zallar alhini tana matsowa zuwa bakin gadon. "Yanzu yanzu na fita na yi sallah. Na bar ta tare da Julia tana ƙoƙarin bata kayan bacci ta saka." Baba Rabi ta faɗa cikin tsantsar alhini tana ƙoƙarin karɓar Fadila daga jikinsa, sai dai ya ƙi sakar masa ita. "Ita ce sabuwar nani ɗin da aka kawo?" Ya jefa wa Baba Rabi tambaya yana kallonta da idanunsa da suka kaɗa suka canza launi, cike fal da wani irin zazzafan ɓacin rai. "Ita ce," ta amsa masa, dukkan hankalinta yana kan yarinyar. Kafin ya ce komai aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Matashiyar budurwa ce 'yar ƙabilar Yoruba. Matashiyar budurwa ce 'yar ƙabilar Yoruba, sanye da yunifom irin na ma'aikatan gidan kamar kowane ma'aikaci da ke aiki cikin gidan. Cikin mugun razana ta ja da baya tana sauke idanunta ƙasa, gaban ta yi masifar faɗuwa, dukkan jikinta ya ɗauki rawa. Cikin matuƙar kaɗuwa ta sulale ta duka a wajen. "You are welcome, sir." Idanunsa fal da masifa da kuma tashin hankali yake kallonta. Ya zare yarinyar daga jikinsa ya miƙa wa Baba Rabi ita. Cikin harshen Turanci ya fara magana cikin masifa tamkar zai buge ta. Sai ka ɗauka bai cikin hayyacinsa. "Kin faɗi adadin abin da kike buƙata na kuɗi. Na sa an biya ki, amma hakan bai hana kiki min sakaci da rayuwar yarinya ba. Za ki bar min ita har zazzaɓi irin wannan ya sauka a jikinta ba tare da kin sani ba? Ban ga amfanin ki ba. Ki tattara komai naki ki bar gidan nan. Na sallame ki." Ba ita kaɗai da ta rasa aikin ta yi mugun sakare a kan shi ba, hatta Baba Rabi ta yi mugun kaɗuwa da hukuncin nasa. Julia ita ce mai aiki ta 11 da ya kora cikin ƙanƙanin lokaci. Kwata-kwata baya ɗaukan sakaci akan yarinyar, komai ƙanƙantarsa shi ganganci ne a wajensa. Duka masu aikin ba sa wuce sati ɗaya suke rasa ayyukansu, masu nisan zango ne suke yin sati 2. Yana da mugun kwarjini da haibar da ba za ka iya tsayuwa roƙonsa ba. Don haka tana share hawaye cike da baƙin cikin rasa aiki mai gwaɓi da tarin albashi mai tsoka da kuma fita daga daular wannan gidan, wanda iya cima da AC ɗin da ke kare kaina a lungu da saƙo na gidan kawai ta isa ta sanya ka ka mallaki lafiyayyar fata mai sheƙi ba tare da kana amfani da mai ko sabulu ba. Wayarsa ya ciro a aljihunsa cikin hanzari ya kira na wasu sakanni, sannan ya matsa da sauri ya ɗauke yarinyar cak daga cinyar Baba Rabi, ya rungume ta cikin jikinsa, ya juya cikin kamewarsa da fushi ya bayyana a tsakiyarta yana fita a ɗakin. A nutse yake takawa da ita zuwa sashensa, yana jin kamar ya maido ciwon jikinsa. Tana ruƙunƙume da shi ita ma duk da zafin zazzaɓin jikinta, yana takawa idanunsa na sauya launi. Wani abu da ya fi kama da ɓacin rai yana motsa zuciyarsa, yana jin wata ƙaƙƙarfar tsana ta wata halitta na sake haifuwar sabuwar yabanya a zuciyarsa. Da hannu ɗaya ya buɗe ƙofar bayan ya ratsa wani haɗaɗɗen balcony da aka ƙawata shi matuƙa fiye da tunani. Kyakkyawan falo ne na alfarma wanda ya kerewa duka falukan gidan. Komai da komai na cikin falon, hatta da doormat ɗinsa kalar creamy white ne mai matuƙar ɗaukan hankali da burgewa. Fararen fitilu ƙal da suka haska falon tarwai kamar safiyar da aka tashi da tsananin hasken rana sun taka rawar gani wajen ƙawata falon. Ta ko ina ƙyalli yake, komai fes ƙal kamar rai bai taɓa rayuwa a ciki ba. Duk inda ka waiwaya sai ka ga kamar za ka ga fuskar ka. Ba abin da falon yake bayarwa sai wani irin ni'imtaccen ƙanshi da ke cakuɗe da ƙamshin air conditioner ɗin da ke tsaitsaye a kusurwoyin falon, yadda za ta wadace shi ta ko'ina saboda girman da yake da shi. Tsaf ya laƙuma saitin kujeru biyu na alfarma. Iya wanzuwarka cikin falon ya isa ya baka wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali, sai dai banda Taufik, wanda babu abin da ya sanya ya sauya daga cikin abin da yake ji a zuciyarsa. "Welcome, sir," ma'aikatan da ke aiki a sassansa mutum biyar dukka maza suka faɗa cikin rusunawa da kuma girmamawa. Bai ko amsa wa kowa daga cikinsu ba, sai hannu da ya ɗaga musu alamun ya sallame su. Suka juya da ɗaya da ɗaya suka fice a falo ɗin bayan kowa ya tabbatar aikinsa ya kammala. Jibril ne ƙarshe, ya zube files ɗin hannunsa da komai da komai ya juya shi ma ya fice. Ta hannun damansa ya ɓulla wani matsakaicin hallway da aka wata shi sosai shigen na ɗaya sashen. Ya tura ƙofar da ke a wajen. Babban bedroom ne shi ma da komai na cikinsa creamy white ne kamar falon. Tsararren gado ɗan ƙasar Italiya da ya sha shimfiɗu da lallausan farin zanen gado, saƙar ƙasar Dubai. Ƙarasawa ya kwantar da ita akai cikin tsananin tausayawa. Shi da itan duka yana jin su tamkar marayan da mahaifinsa ya rasu kafin haihuwarsa. Mahaifiyarsa kuma ta rasu ta bar shi yayin haihuwarsa. Yakan ji duniyarsu ta yi musu faɗi kamar babu wani mai jiɓantar lamarinsu.
Ba wai don sun rasa masoyan da ke nuna kulawa da soyayya mara iyaka a kansu shi da ita ba. A'a, akwai wani ɓoyayyen abu, wani internal love da dukka su biyun suke buƙata, wanda suka rasa shi, kuma shi ne silar. Sannan musabbabiyar jin wannan kaɗaicin da ke lasar zukatansu ta can ciki. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kuma muna mai muku albishir ɗin cewa da yarda Allah, daga yanzu za ku ringa samun littafin nan akai-akai. Muna muku fatan alkhairi, muna kuma godiya da jimirin sauraronmu da kuke yi. Na bar ku lafiya.